Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shi da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan tim ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne wanda a koda yaushe kan yi ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suke faruwa a cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye. Kana daga ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki da kuma harkar shugabanci da kuma siyasa. Wanda a wasu lokutan kuma kan gayyato ƙwararru ko kuma sana domin tattauna da su akan wasu al'amura da suka shafi ƙwarin babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma ciki ko Allah yau a cikin shirin namu na Abuja a Yau mun amshi bakuncin jigo a jam'iyyar APC, wanda kuma sakatare ne a jam'iyyar APC a na FCT, wato da ke wato babban birnin tarayya Abuja da kuma a wato kewaye, wanda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da kuma halin jam'iyyar take ciki a wato a daidai wannan lokaci. Amma masu kallon mu, kafin mu shigo da shi mu gabatar da shi gare ku, yanzu za mu dan je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu gabatar da shi. Har ila dai sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ne kan jagoranci wannan shirin a daidai wannan lokaci. Kafin shirin namu ya ci gaba, ku dakace mana dawa nan ba da jima ba. Tujawa masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda sauran gabata shirin a cikin shirin namu na Abuja a Yau, mun amshi bakuncin sakataren jam'iyyar APC da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wannan ko ba kwa ba ne illa shi Honorable. Muna maka barka da zuwa.
Barka da.
Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Abuja. Muna kallon kaman wannan shine shigonka, wannan shine farko ko?
Masha Allah.
To, da fatan an iso lafiya.
Lafiya.
A Honorable, duba da cewar ku ne a wato jagoran jam'iyyar APC a nan babban birnin tarayya Abuja, a daidai wannan lokaci da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, ina jam'iyyar APC ta dosa a cikin ƙwarar babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye?
Na'am. Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, partin APC a Abuja a shirye muke da wannan zaɓen da ke gabatowa na FCT Area Council election, wanda za a yi ta a 21st of February na 2026. A cikin ikon Allah, akwai abin da ake kira processes na zaɓe, wanda mun ga mun bi wayannan processes din. Na farko shine mun samu yan takarkaru da yawa, kamar aspirants kenan da yawa a ciki. Bayan wannan mun zo an yi musu primary elections. Before then wayansu ma an yi musu consensus. An samu kowane ward an samu dan takara guda ɗaya. A wayansu ward an samu yan takara guda biyu. A wayansu ward an samu fiye da haka. So a ƙarshe INEC sun zo sun kawo mana timetable wanda aka yi zaɓe. To, cikin ikon Allah an yi zaɓe, wayanda suka samu nasara su ne yanzu a kan gaba yanzu, wato yanzu su ne wanda ake kira flag bearers namu na APC. So a duka tuwefin duka baki ɗaya na AMAC muna da councilorship flag bearers.
In takarkaru.
Yawa na kowane ward. Yanzu haka nan suna ƙasa. Then haka ma Bwari Area Council muna da su, haka ma Gwagwalada Area Council muna da su, haka ma Kuje Area Council muna da su, haka ma Kwali Area Council muna da su, haka ma Abaji Area Council duk muna da su. A duka ward guda 62 na Abuja gabaki ɗaya muna da flag bearers. Haka kuma a duka area council guda shida na Abuja, wato AMAC muna da ɗan takara, Bwari muna da shi, Kwali muna da shi, Kuje muna da shi, Abaji muna da shi, Gwagwalada muna da shi. So yanzu haka nan muna da yan takarkaru guda shida na ciyamomi, kuma muna da su guda 62 na kansiloli.
Na'am, to duba da cewar a daidai wannan gaba wasu za su cewar a lokacin da aka yi wato aka fitar da 'yan takarkar, wato aka yi primary election, an kalli cewar kamar karamar hukumar Kuje da kuma kamar Bwari an dan sami a ko rashin fahimta ne ko me, musamman karamar hukumar Bwari an sami 'yan takarkaru guda biyu wanda kowa yana alfaharin cewar a kamar shi ne ɗan takari, akwai Shokolo, akwai kuma wato Ishaku. A daidai wani lokaci kamar karamar hukumar Bwari 'yan takarar biyu ne ko akwai guda ɗaya?
Eh to, kamar a Bwari yanzu nan.
Muna da dan takarar neman ciyaman wanda shine Honorable Audi Shokolo. Shine dan takara yanzu hakan nan na Bwari Area Council.
Shine cikakken ɗan takara?
Shine cikakken dan takara yanzu hakan na Bwari Area Council, sha Allah. Shine wanda party suka sani, shine kuma wanda kotu sun ba da judgment a cikin wannan wata na, yes, 12 ga wannan wata. Kotu na High Court na Abuja ta ba da wannan judgment ne a matsayin shi Honorable Shokolo shine dan takarar APC.
Na'am, to a matsayin ku na shugabannin jam'iyya, shin irin waɗannan abubuwan da ake samu, ba wasu na ɗora laifin kaman gare ku ne, ku ne kamata a ce kuna bin mataki na sasanci da kuma daidaita masu wannan neman takara, ba a kai ga wannan ya ce shine, wannan ya ce shine ba?
Gaskiya ne. A kamar abin da muka yi wancan watan da ta wuce, mu a matsayin mu na State Working Committee a ƙarƙashin shi mai girma Honorable Abdulmalik Usman, mun da committee na reconciliation.
Na sasanci.
Na sasanci a duka area councils gabaki ɗaya. Kuma sun aiki, kuma sun ba mu report, wanda shi wannan ciyaman na wannan kwamitin ne shine tsohon sanata na Abuja, Honorable Senator Jibrin Usman Wowo daga Kuje Area Council. So party mun riga mun bi wannan matakai na yadda za a zo a yi sulhu, kuma mu ga cewa kowane ward an samu dan takara guda ɗaya, a kowane area council an samu guda ɗaya. Ina son ka sani, ka san abun kaman tradition ne, ka gane ko, na ruling party. Idan ka duba baya, PDP lokacin da suna mulki an sami irin wayannan
matsalolin.
Matsaloli, ko ba ka ba ne? Kuma idan ka je kowane state, duk party da suke shugabanci wannan jami'a, a'a Labour Party ne, a'a SDP ne, a'a APC ne, sai ka samu wannan matsaloli nan. Wannan tradition ne na political party.
Al'ada ne na siyasa.
Wannan al'ada ne kawai wanda duk yanda za ka yi dole ka ce a'a gashi yanzu nan za ta tafiya daga farko har ƙarshe a ce ba samu wannan matsaloli ba, abin ba ta yiwuwa.
Na'am, lokacin da aka yi wato zaɓen fitar da 'yan takarkaru, a labarai sun ta zagayawa a cikin Abuja cewar ana kallon dukkan 'yan takarkarin kamar amshi kuɗaɗe a hannunsu, kuma kowa an mai alkawarin cewar shi za a ba wato tikitin takara, misali a karamar hukumar Bwari da kuma guran da aka sa wannan matsala. Wannan magana haka take ko magana irin ta 'yan siyasa?
Magana ce na yin siyasa, kuma magana kuma na irin yan adawa, ko ba haka ba ne? Saboda abin da ke gurin shine mai, yes, ai kafin a yi zaɓe dole akwai abin da ake kira za sai da nomination forms, za sai da expression of interest form. Duk wannan ai ana akan je ne a siyo su da kudade ai, ko ba haka ba ne? Kuma idan ka ce zaka nemi takara, dole ne sai ka haje kudade a kasan da zaka zo ka bi wayannan process nan. Ba wai a za zo ka ce ga tikiti zan baka kyauta ba. Sai dai akwai abin da ake yi wanda kaman mata da matasa da kuma wayanda sun zama gajiyayyu, wato people with disability. So aka musu abin nan ragi.
Musu ragi.
Kawai kama a ce instead of su ba da kuɗi 100%, za a ce su biya 50% na wannan kuɗin forms ne. Abin da ake kenan. So magana cewa an anshi kuɗi gurin wani a wannan mun party ka ba mu san da wannan ba. Wannan kawai kage ne kawai wanda ake yi kawai, wanda ba yinda ma za ce a yi siyasa ba tare da wani abubuwan ba. So abin da mu muka karɓi a muka anshi a gurin takara shine kuɗin nomination form. Akwai receipt, akwai bank account, wanda duk sun biya wannan kuɗin cikin wannan abubuwan. Abin da muka sani kenan.
Wato duk sun cika waɗannan ƙa'idoji.
An cika wannan ka'idodi.
Na'am. To a daidai wani lokaci muka kalli ƙananan hukumar nan guda shida, za mu kalli PDP tana da uku, APC tana da guda uku kenan, koko guda huɗu za mu ce kenan a daidai wannan lokaci. Shin kuna ganin haske akan cewar da yiwuwar zaɓen nan da za a yi APC za ta mamaye dukkanin sauran ƙananan hukumomi, koko kuna ganin cewar za a ƙara yin 50-50 ne?
Eh, to insha Allah a matsayin mu na party a Abuja, abin da ta faru a baya can, insha Allah ba ta kara faruwa kuma ba. Saboda a can baya can ai ba wai PDP ne sun kada APC ba, wai su ne wanda sun feel aggrieved, wato ba doke su ba, ba ja su a cikin jiki ba. Sun ce to tunda haka abin yake, su ba ruwansu, bari su je su mara ma wannan baya. Amma a yanzu hakan nan idon mage kam ta riga ta buɗe.
Ya riga ya
Kowa ya riga ya san abin da ke faruwa hakan nan. Idan za a yi zaɓe yanzu hakan nan, in ma an ce gobe ne zaɓe, amma sai mu na party mun riga mun shirya.
Kuma insha Allah a wannan karon za mu kawo duka 62 na Abuja gabaki ɗaya, kuma za mu kawo duka 60 su gabaki ɗaya ma jami'ar APC. A shirye muke. Wannan ba mu da wannan fargaba. A yanzu akan nan muna da political parties guda 18 wanda suka yi rajista na wannan zaɓen da ke zuwa nan. Amma yalla bai, barin gaya maka, mu ba mu taba ganin su ko a'a gashi ko suna kamfe ko ba su kamfe, mu ba mu sani ba. Amma duk ka je kowane ward sai ka gani ɗan takarar APC yana kamfe da safe, da rana, da yamma, duka a across Abuja gaba ki ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya Abuja. So ba mu da fargaba. Wannan zaɓen da za a yi nan zaɓe ne tsakanin APC da APC.
To amma akwai jam'iyyun adan da ake kallon cewar ƙarfin su ya kawo kamar za su iya buge APC a wasu ƙananan hukumomi.
Eh, kamar su wani su jam'iyya kenan?
Ga jam'iyyar
Kana magana Labour Party ne, ko kana magana ADC ne, ko kana magana PDP, wanda duka su zaka nan suna cikin crisis dukkan su.
Duka gaba ɗaya.
Duka gabaki ɗaya. Labour Party tana crisis. Zaɓen da za mu yi nan yanzu hakan nan ba su ma da yan takara. Wasu sun koma Zenith Labour Party, wasu sun koma ADC.
Jam'iyyar ta rabu gida biyu kenan.
Ba ta rabu gida biyu ba, ba su ma da yan takara a cikin wannan zaɓen da za mu yi nan.
To me yasa?
Akwai su da internal party crisis ne.
Na'am, wato matsaloli sun dame.
Matsalolin cikin gida.
Eh, sun dame.
Cikin jam'iyya. So sun kwashe juna sun kai kotu. So daga nan ainihin ya ce ba su a cikin wannan zaɓen nan. So yanzu hakan nan za zaɓe ne ba Labour Party cikin wannan zaɓen da za yi nan. Daga PDP sai APC sai SDP sai ADC da kuma wadda party, amma ba Labour Party cikin wannan abin nan, sai dai kuma Zenith Labour Party shine kawai.
Na'am, to idan muka dawo ƙaramar hukumar AMAC inda ka fito, ana kallon cewar Mai Kalangu shine sahihi ɗan takara na ciyaman a ƙaramar hukumar wato AMAC.
Insha Allah.
Idan muka koma zaɓen da ya gabata, ana kallon cewar shi Mai Kalangu kusan jam'iyyar PDP ta ba shi dama ya zo kuma ya ci wannan zaɓe, a lokacin da jam'iyyar APC ita take da mulki a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ana kallon kamar rigimar ita ma cikin gida shine wato ya haɗe ta. Kwatsam kuma sai aka kalli jam'iyyar ta bashi dama ya tsallake ya barta ya da jam'iyyar APC. Ba ka ganin cewar kar tarihi kila ya zo mata kan shi, jam'iyyar PDP ta riga kila ta ɗinke kanta, kwatsam kuma sai a ji labari ya canza?
To, yan labai, abin da ke guri yanzu shine kamar yadda ka faɗi ne, Mai Kalangu da yana PDP ne, amma wato a cikin wa'adinsa na farko kenan har yanzu nan. So ya zo kuma zai sake nemi takara kuma da wa'adinsa na biyu, sai ya dawo APC. To da ya dawo APC kuma abin tradition ne wanda APC suka zayyana kasa, duk wanda yana cikin kujerar na farko sai an ba shi karasa wa'adinsa na biyu. Kuma yanzu nan na son gaya maka na cewa APC yanzu hakan nan kowane safe mutane suna dawo cikin APC daga wayansu.
Ana ba su kuɗi suna dawo APC?
Ba wani kuɗaɗen da ake ba su, free of charge ne. Mutum ne kawai ya ga daman cewa kai, garan bar wannan party in kuma wannan party, saboda a yanzu haka nan PDP suna cikin crisis, faran cikin gida, Labour Party suna cikin crisis, ADC suna cikin crisis, ga SDP. To yanzu a matsayinka na wanda ka sa abin da kake yi, idan ka ga cewa APC ita ne zaɓen da ita ne jami'an da tana ci, tana kai mulki, to idan baka je wannan jami'an ba, wani jami'a za ka tafi? To ni na ga maka cewa kowane rana a kursa gabaki ɗaya muna je kowane ward mu je mu anshi decampees wanda suna sauya sheka.
Bar wata jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC.
Zuwa wata jam'iyya. Wannan fa everyday ne fa.
Kuma ba kuɗi ake wasu ba.
Kullum ne fa, ba kuɗi ake basu ba, ba abin da ake basu. Mutum ne kawai out of passion ne kawai da take da shi kawai, da kuma irin ayyukan da APC ke yi a Abuja nan. Bola Tinubu yana ƙoƙari, minista Abuja yana ƙoƙari, shi Mai Kalangu yana ƙoƙari. To yanzu nan idan ka ce an ka bar PDP ba za ka zo APC ba, to okay, to wani jami'a za ka tafi? Sai APC ne. So ni yanzu nan na ga maka cewa matsayin na party cewa kowane rana Mana karɓi baki ne kowane rana kawai zuwa ga APC, daga PDP zuwa APC, daga Labour Party zuwa APC, daga Zenith Labour Party zuwa APC, daga ADC zuwa APC, kowane rana. To yalla ya ba za mu ci zaɓe ba? Ya ba za mu ci zaɓe ba?
Wato kun riga kun shirya?
A shirye muke. Ko gobe ne za ci zaɓe gobe, APC za mu kawo labari.
To amma misali in ba ku kai ga nasara ba, kun shirya amsan kaddara?
Ya ba zan kai ga nasara ba? Ai an ce alama mai ƙarfi ai a jiki ne. Ai ido ko bata ce ba ta sun mudu. Ya ba za mu ci nasara ba?
Na'am.
Akwai wasu jami'in fa, akwai wasu jami'in ne kuma ba in ba APC ba babu wasu. Ok, ina suke yanzu nan? Makalangu yanzu nan every blessing day sai ka ga shi a ƙarshe ward, ya je ya karɓi wanda za su zo za su shigo party, ko kuma ya je commission wani project, ko ba haka ba ne? Da following da kuma za ka ga shi yana Orozo ward, yana Yaya ward, yana Karo ward, yana Garki ward, yana City Center, yana Gwarinpa, yana Guyi, yana Juwa. Every blessing week sai ka ga shi a wannan ward ne. To wada party ne, ina suke? Ina su suke?
To idan
wanda kullum yana fito ya je ya nemi jama'a, jama'a kuma su bi shi, kuma suna son shi, ko ba haka ba ne? A ce sai wani kaza kai muke so, su zo kowane ward su zo su ce wai shi muke so. So yalla ba yi ko an ce zaɓe gobe ne, wallahi APC a shirye muke. Kuma ina ga maka ne, sai mun kawo Abuja wannan karon.
Na'am. A to duba da cewar muka ƙara shiga karamar hukumar AMAC, akwai wani fitaccen ɗan siyasa wanda ake kira da Alhaji Yakubu Karshi. Shin a wannan tafiya akwai rawan da yake takawa?
Kafin zo wannan program nan, a can Apo Town Hall, kai journalist ne, bayan na bar nan ka je ka yi binciken ku na yan jarida.
Na binciken kwakwaf.
Very good. Kafin na bar tun ƙarfe 10 mana Apo Town Hall. Daga nan ne sai na shigo na zo wannan program nan. Alhaji Yakubu Saidu Karshi jigo ne ga wannan jam'iyya, kuma shi sai dai ya ba da shi ya ba wa party gudumawa, ko ba haka ba ne? A yanzu hakan nan ya zo ya kira duka yan takarar baki ɗaya na 12 ward da shi kuma ciyaman Mai Kalangu, ya je ya ba su gudumawa na kudade. Ya ba su, ya buga musu riguna, ya buga musu facing cap, cewan gashi ku je ku yi gudumi takara na shi huɗu. Kuma sake ya ba da motoci guda uku.
A jiya yaƙin neman zaɓe.
Ya ba da motoci na Zone A, wato Zone A shine Karshi, Orozo, Karo da Yanya. Ya sake ya ba da mota kuma na Zone B. Zone B shine Garki, Wuse, City Center da kuma Kabusa.
Shi kadai.
Ya sake ya ba da mota kuma ga Zone C. Zone C ita ce Gwarinpa, Juwa, Gwagwa da Gwiward. Yanzu haka nan suna zube. Ya ba da wannan gudumawan a je a nemi jama'a.
To me tasirinsa ga karamar hukumar AMAC da kuma jam'iyyar APC a siyasanci?
Tasirin shine ai a shirye muke, kuma abun zai kai mu ga nasara, kuma za mu ci zaɓe. Shine tasirin abun.
Na'am. A to duba da cewar za mu kalli a kamar ita baya ga karamar hukumar AMAC, ana da Gwagwalada da Kuje da Abaji da kuma Buhari. Yaya inganci da kuma tasirin 'yan takarkarin da suka fito ga waɗannan ƙananan hukumomi? Anya kana kallon APC ko za ta iya kai bantanta ko waɗannan ƙananan hukumomi?
Insha Allah. Insha Allah. Abin da ke faruwa a AMAC aka kuma ke faruwa kuma a Buhari.
To kamar yadda kuke ji kun shirya AMAC, duk sauran ƙananan hukumomi haka kuke jin?
A shirye muke gaba da, saboda babu wani rakasin da za mu ce a wannan rakasin nan akwai mu da damuwa. Duka a shirye muke. Yauwa, in ka bi abubuwan da suke yi kowane rana fa, suna je suna bin lungu lungu fa, sako sako, ana nemi jama'a. So a wannan zaɓen da za mu yi nan, na ga lokacin ko da zaɓen in an ce gobe ne zaɓe, a shirye muke. A matsayin mu na APC, a matsayin mu na jam'iyya, a shirye muke duka gabaki ɗaya. Supporters ne, members ne, stakeholders ne, dukansu kowa na ba da gudunmawansa. Daidai misali, a shirye muke.
To a koda yaushe in za a yi zaɓe, musamman irin na ƙananan hukumomi wanda su ne suka fi kusa da al'umma, talaka sukan ji fargaba kan cewar kamar jam'iyya duwan take riƙe da mulki, yan adawa sukan ji tsoro kamar za a yi amfani da ƙarfin gwamnati. Kuma kuna da irin wannan yunkurin?
Ai yunkurin mu shine mu fito mu je mu nemi jama'a, wanda mun ga mun fara.
Jama'a muke nema, jama'a kuma suna son mu, jama'a kuma suna son ayyukan da APC tana musu, ko ba haka bane? So muna nan muna bi lungu lungu, sako sako, kuma akwai ayyuka da dama a kasan da can mu na wanda suke kai mulki yanzu hakan nan suna yi. A hanyoyi ne, transformers ne, empowerment ne, ta gefen lafiya ne, ta gefen makaranta ne, duk akwai abubuwan da party suke yi. Kuma insha Allah abubuwan da za su kawo ma party din ga cin nasara. So mu kuma as a party, yalla ba idan baka manta ba, just last week na an yi zaɓe a Anambra State, ko ba haka bane? Ai da ce APC za ta nuna iko ne irin na PDP, ai da APGA ba ta kawo labari ba.
Wato da AP za ta yi amfani da ƙarfin mulki.
Da ƙarfin mulki, ko ba haka bane? Amma APGA ta zo na farko, APC ta zo na biyu, ko ba haka bane? To wannan shine litmus test na abin da zai faru kenan a zaɓen mai zuwan nan. Ai an ce ai Tinubu ya kawo INEC chairman zai zo yi magudi, waye waye. To ai da za magudi, ai da za fara da wanda ya wuce a Anambra State nan. Tinubu ya ce masa shi shugaba a bawa kowane jami'a dama ya nemi jama'a, a bawa INEC daman su je su yi abin da aka su yi. Kuma kowa ya gani alaman a nan a Anambra State. To insha Allah abin da zai faru kenan a wannan zaɓen da za mu yi na ƙananan hukumomi da kuma zaɓen da za a yi na shugaban kasa.
To duba da cewa za mu kalli ita FCT, an ɗauki dogon lokaci ba gona take da shi ba, a wato sai minista an yi ministoci a baya wanda kowa ya zo ya iya iyaka nashi ƙoƙarin. Kuma musamman ku 'yan ƙasa kun ji mana kuna koka cewar ba a ɗaukan 'yan ƙasa ana ba su waɗannan kujeru. Kwatsam zuwan Tinubu sai ɗauki a kujerar minista ya ba wato ɗan asalin Abuja, wanda aka ɗauki kujera aka ba Honorable Salo, wanda aka ba shi wato mukamin minista na special duties. Yaya kuka ji lokacin da ya samu wannan dama, sannan kuma wani irin rawa yake takawa a daidai wannan lokaci?
A mu a matsayin mu na yan Abuja, mun yi roko, kuma shi shugaban kasa Tinubu ya mana alkawari.
Wato ya ji roƙon naku.
Na'am. Allah kuma cikin ikonsa sai ya ce za a ba ku dan kasa ya zama muku minista. Kuma ba wanda ce ya wannan yana zama Abuja ba, a'a, wannan dan Abuja ne, wanda babansa dan Abuja ne, maman dan Abuja ne, shi kuma shine kuma yariman garki, ko ba haka bane? So ya mana alkawari kuma ya cika mana alkawarin mu. Ya zo ya ba mu wannan abu, mu yan kasa kuma wallahi tallahi cikin farin ciki muke. Shi yasa yanzu hakan nan, yalla bai, a wannan tafiyar nan zaka nan duk wani dan kasan Abuja ba mu da wata jami'a sai APC. Da mu da abokaninmu wanda su ma sun zo ma suna zama tare da mu, su ma suna ba mu goyon baya, saboda mun ga irin abubuwan da shi Tinubu ke ma Abuja. Ya muna alkawarin minista, ya cika mana. Ya ce ayyukan da ke kasa shi minista Abuja ya sauke ya ci gaba da su, yana kai. Ya zo kuma ya zo sake mana wani alfarma kuma babban alfarma, sai ya cire mu kuma a cikin TSA. Ya sake ya ba, ya ce yanzu nan Abuja yanzu nan ba ta cikin TSA na gwamnati. Shi minista ya sauke ya je ya san yadda zai yi ya samu abubuwan da zai samu don cin gaban babban birnin tarayya. Kowa ya gani a kasa yana yi. Shi Zephaniah kuma a matsayin shi na leader na party yanzu haka na Abuja, shi ma yana kokarinsa, yana ba wa party nan goyon baya, insha Allah.
Na'am. A to duba da cewar za mu kalli a cewar a daidai wannan lokaci Barista Nyesom Wike shine ministan babban birnin tarayya Abuja a daidai wannan lokaci. A'a, ya kuka ji da kuma irin ƙoƙarin da wasu ke kallon cewar yana yi, yana ƙoƙarin koko baya yi?
Yana ƙoƙari sosai. Da safe da rana da yamma. Yan labai, albishirinka.
Goro.
A duka ministoci gabaki na Najeriya gabaki da ba ministan da ma shi ma shugaban Tinubu yana alfahari da shi kamar shi ya Wike.
Saboda me?
Saboda ayyukan da yake yi, ayyuka abin sha kasa hakan nan practically. Ba magana wai a'a ana ayyuka hakan nan ne a cikin a baki, ayyuka na bin shi practically. Idan ka shigo Abuja yanzu nan dai, daga airport zuwa cikin garin Abuja, an ka zaga cikin, za ka san cewa yes, ana yin ayyuka cikin Abuja, ko ba ka bane? Ana yin ayyuka ko ta yi na lungu lungu, sako sako. A ta ma every week sai ya commission project, every blessing week sai ya commission project, a yi a nan, A yi a can kuma abin kuma ya cutting across ne area council gaba ki ne. Ka gan shi wannan sati na yana ama.
Ana jin rahoton cewa wasu 'yan ƙasa suna koka da yadda yake zuwa, wato yake rushe ma mutane gurare ba tare da biyan wato diya ba. Wannan abin sai zamanto suna kallon kamar ana yi musu karfa karfa.
A yalla bai, ka san shi Abuja akwai abin da ake kira master plan, ko ba ka ba ne?
Taswira.
Kuma da taswiran, ko ba ka ba ne? Kuma akwai kuma abin da ake kira kuma compensation, wato a bawa ko abin nan idan an ce yau ka bar nan yau ko kuma wani gefe.
To honorable, Kafin ka ci gaba, za mu dan je hutun da lokaci.
Ko ba ka ba ne? Okay.
To masu kallon mu, kuna tuna sashen Kaftan TV a cikin shiri na Abuja a yau da ke zuwa muku daidai wannan lokaci. Kun ga inda muka kasance tare sakataren jam'iyyar APC na babban birnin tare Abuja, Honorable Suleiman Chidawa Ƙarshe. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Ku dakaci mu na dawa. To jama'a su kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Honorable, barkamu da dawa.
Barka dai.
Kafin mu je hutun daga lokaci, kaman kana bayani, yanzu ka iya ci gaba.
Na wato bayan da nake shine batun maganan shi babban birnin tarayya Abuja.
Eh, wanda suke magana kan ana ruguje musu gurare ba tare da ana biyan su diya ba, kamar wannan maganan kake yi.
No, ana ba da compensation. Shi minista ai yakan je kowane kauyuka kan nan a ce to a tantance su wane na gurin, eh, wayan na indigenous ne, to wato yan kasa kenan. Ai shi doka ya ce idan mutum dan kasa ne, kafin a rusa mishi gida a bashi compensation, kuma ana yi, ana biya. To mutum ne sai a bashi, sai sake je kuma ciwon ba bashi ba, sake a bashi. Kaga aka nan ai abin ba zai yiwu ba, ko ba ka ba ne? So ana bin ka'ida ne.
Kuma ya dan an bashin.
Kuma ya idan kuma an bashi, a masa ce wai ai ba bashi ba, kuma a kara mishi abin da aka bashi ba zai ishe shi ba. Abin da ke kawo matsalolin kenan. Amma an yi ana biya, yawa ana biya.
To amma misali kamar yankin Gishiri da aka yi rahoto ya zo cewar wani an rushe mai kila ɗakuna biyu ko uku, sai a ɗauki 200,000 ko 300,000. Kana kallon wanda aka ma wannan ba zai ga kamar an zalunce shi ba ne?
Eh, to abin da ke wurin shine ai kafin a yi rusan ai akan je a yi survey, a quantifying nawa ne abin nan zai ci, eh, ga abin da zai ci, ko baka ba ne? So ana biyan kuɗi.
Wato a auna.
A hauna wannan abin da za a bashi. To wataƙila maybe matsalan da ake samu gurin shine gwamnati ta shi kuɗaɗen, to gurin raba wannan killa an samu dan wani su yi shi sakan nan, amma ana biya mishi gaba kida.
Wato wani zubin rijiya ta kan ba da ruwa, guga kuma Sai ta haka.
Guga sai ta hana. Shine kawai abin da ke faruwa. Amma abin shi ministan tarayya Abuja yana ba da hakkin gwamnati ga wayanda abu ya shafa. Abin da muka sani kenan. Yawa.
To misali a daidai wannan lokaci, kai a matsayinka na ɗan ƙasa, yaya za ka auna yanda yake gudanar da misali ayyukansa a gaba ɗaya ƙananan hukumomin nan duka guda shida? Kana kallon cewar a bayan taɓa samun wani minista wanda ya fi shi, ko kana kallon cewar a yanzu ɗin dai ba za ku iya tantance akwai wanda ya fi shi ko wanda ya fi shi ba?
To, mu a yanzu dai mun yi Abuja kan muna farin ciki da shi shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu da ya nada mana shi minista Abuja ya sai Wike. Yanzu ba za mu iya ce akwai wanda shi ya Wike ya fi shi ba, tunda har yanzu yana cikin aiki ne, ko ba ka ba ne? Kuma ba za mu ce akwai wanda ya fi Wike ba, tunda har yanzu ba riga da wani ko ba. Amma bayan El-Rufai muna gan sai shi ya Wike yana ayyuka abin shi da aka masa, kuma abin yana yin shi ne ba wai don son kai ba. Duk abin da ya kamata ya yi shine shi ke yi. Ya je wannan gurin ya commission project, ya koma nan maza ba ya wannan ya yi project, ya koma can ya yi project. So har ga Allah kam mun yi Abuja muna farin ciki kam da wannan minista. Ayyukan da yake yi yana faranta mana rai. Abubuwan da yake yi, abubuwan da ya kamata minista ya yi wa mutanen Abuja, kuma yana kan ayyukan shi har yanzu hakan nan. Amma ba za mu ce yanzu nan ya fi shi tsohon minista El-Rufai ko ba, tunda har yanzu cikin aiki yake.
Eh, cikin aiki yake.
Ko ba ka ba ne? Kuma yanzu yana ƙasa da shekara 2, amma shi tsohon minista ya yi shekara kusan 4 yana guri. So yanzu Ba za mu ce gashi gashi ba. Yawa, amma kam yana ƙoƙari sosai. Kuma muna alfahari da shi sosai.
Na'am, to kasancewar ku 'yan kasa, kuna da wani fata nan gaba a baku kujerar gwamna a FCT?
Ya, insha Allah, cikin constitution amendment da is ongoing nan yanzu haka na can National Assembly, abun yana cikin kukanmu yanda aka bamu, yanda muka roka.
Wato gyaran kundin tsarin mulki.
Gyara kundin tsarin mulki.
Kun shigar da koken ku ciki.
Insha Allah, mun ga mun shigo da memorandum namu. So yanzu haka nan yanda mun roko baya can cewa a bawa namu ya zama cikin minista, haka bamu. To yanzu kuma muna roko kuma cewa to yanzu haka nan muna so ne a bamu mayor a Abuja, mayor wanda zai kula da ɓangaren Abuja, ko ba ka ba ne? Za a ba da minista a ce eh, shi ministan din shine wanda zai kula da Federal Capital Administration, ko ba ka ba ne? Ehe, so shi mayor kuma ya kula da Federal Capital Territory. Ka san abin kashi biyu ne. So muna nan muna mika kokobaran mu kuma a duban kuma da ido rama. Yau abin da za a yi zuwa nan gaba, muna fatan Allah ya sa a rataba mana hannu a ba mu wannan yancin, mu ma mu zama da zababben mayor Abuja.
Amma Me kai ku tunanin a ce a baku wannan mayor? Kuna da wani abu ne wanda kuke kallon cewa in kun samu wannan position din kamar za ku samu fiye da kuke yanzu?
Insha Allah, saboda duk wanda ake ba mu matsayin minista duk baki ne, ba yan kasa ba ne, ko ba haka ba ne? Yawa, so su kuma idan ma sun san ciwon mu, ba sun ciwon mu gaba ɗaya ba, saboda an ce shi wanda ke zama cikin ɗaki shi ya san da yake yoyo.
Inda yake yoyo.
Shi yasa mu muna kukan a bawa namu ya zama mayor namu, saboda shi ne ya san in ka ce mishi Karshi, ya san yana da Karshi, ya san su wane na Karshi.
Ya san kuma
In ka ce mishi Orozo, ya san su wane ne. In ka ce mishi Nyanya, Karu, to wai na so shi wannan kawai shine dalilin abin da sake muna neman wannan alfarma, kuma muna neman a duban kuma da ido rama a bamu wannan matsayi, saboda idan wayansu gwamnati ana zaɓen wasu gwamna wasu jihohi, a ce mu ma Abuja ma muna yi mu zaɓe wanda zai zama mana gwamna namu, don constitution ma ta ce Abuja should be treated as if it's a state. To kaga wannan zai ba mu wannan goyon baya kenan.
Na'am, to duba da cewar ku ne shugabannin jam'iyya kuma iyayen al'umma a nan birnin tare Abuja, a daidai wannan lokaci, ko zan ce kusan wata 1 ko 2 da ya gabata, hukumar zaɓe ta fitar da wato bayananta yanar gizo wanda mutum zai iya zuwa ko kuma wani branch nata ya je sabunta katin zaɓen shi. A daidai wannan lokaci, kana da kira da za ka yi ma mutanen al'umman birnin tare Abuja domin tabbatar da cewa sun mallaki katin zaɓen su, musamman na zaɓe da ke tafi na ƙananan hukumomi?
Na'am, ai wannan man game shi tun wancan watan da ya wuce, wata kusan wata 2, lokacin nan da INEC ta buɗe wannan shafin. So mun je mun bi ward by ward, mun kira duka party exco da kuma critical stakeholders na kowane ward, cewa kowa ya je ya magana da mutane su fito su zo su yanki wannan katin zaɓe. An kuma wallahi tallahi, shi sa na ga cewa ko gobe da an ce ai zaɓe, za mu ci zaɓe, saboda mun ga mun sa mutane sun fita sun karɓi katin zaɓe. Yanzu haka nan a shirye suke. So muna da numbers of mutane da suka sun karɓi katin zaɓen nan, wanda mun san saka na bisa nan practical, wanda sun je sun yi kuma sun kawo mana, kuma mun ga mun gani, muna da record nasu gaba ki ɗaya. So an ga an je an fita, an je an karɓi wannan kati. Yanzu haka nan a shirye muke, muna zaman jira nan an ce gobe ma zaɓe ne, za a je a yi wannan zaɓe, kuma APC kuma za mu kawo zaɓen. Insha Allah a shirye muke.
Yanzu dai PDP kuna gaya mata kun shirya kenan?
Ba ma PDP ma ba, muna gawa ADC da sun ce wasu da coalition, mu ba a shirye muke. Muna gawa Labour Party da kuma SDP.
Kar kuma Kar ADC sun zo su faɗi duk kuma zo su ba da ciwon kai.
Ciwon kai a taina, ciwon kai a ta wani gefe za su kawo mana? Shi ne har yanzu haka nan suna kwance, sun zo na suna ta bacci kawai. Ga mu nan muna je lungu lungu, sako sako, muna kamfe. Kamar especially yanzu muna ce a AMAC yanzu haka nan muna da 18 party da sun je sun rijista cewa suna da yan takara, amma yin labai ba ma ganin su a fili cewa gashi nan suna bi jama'a suna neman.
Amma kama AMAC, jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso, ana kallon dan takarar shi ma ana ganin shi na zuwa yana yawo yana neman jama'a.
Eh to, mu dai yanda namu ke yi ba haka shi ke yi ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, yanda namu na bi lungu lungu, sako sako, yana bi word by word, yawwa, ba haka shi ke yi ba.
Ko ba haka bane? Yawa. So ni dai party naka ne na sani. Ko ba haka bane?
Eh.
Abin da ke gurin kenan.
Na'am. To idan muka ƙara koma baya, misali shi Alhaji Yakubu Karshi, kamar yadda kace shi jigo ne a jam'iyyar APC, musamman a ƙaramar hukumar AMAC da Abuja da arewacin Najeriya, kama ce da Najeriya duka a wato a gaba ɗaya. Kana kallon idan ana samun 'yan siyasa masu kishi irinsa, kana kallon al'umma za su ci gaba?
Wallahi idan za samu wayan da suna bawa party goyon baya yana Alhaji Yakubu, wallahi tallahi da party da al'umman da kasan za su samu cin gaba, saboda mutum ne wanda idan zai maka alheri yana yin tsakanin shi da Allah, ba don saboda ya maka ce gobe ka kawo shi return ba. Baya wancan. In ya maka, ya maka ne. Kamar abubuwan da ya yi yau nan, a yayi don Allah, ya yi don party, ko ba ka bane? Ba wai yayi saboda ce gobe in ka ci zaɓe kawo mu return ba ka ke yi ba. Shi nashi idan zai maka, tsakanin shi ne da Allah, haka shi ke yi. So idan za mu samu mutane yana Alhaji Yakubu Karshi, wallahi tallahi za mu samu cigaba kasan nan, za mu samu cigaba a AMAC, za mu samu cigaba a FCT, za mu samu cigaba a North Central, za mu samu cigaba a Najeriya gaba ki ɗaya, in an samu mutane irinsa wanda za su fito su ba da gudunmawa saboda jam'iyya, saboda Allah.
To wasu suna kallon Kamar abubuwan da yake nan gaba, kamar yana da sha'awar yin takara, haka ne?
To ai kamar ni ɗin nan na same shi, na ce mishi, mai gida ce ka fito neman takara mana. Zai ce wai ina, ashe ba zai yi ba. An sha bashi wannan dama yi, an bashi dama ya nemi sanata sau uku na Abuja, ya ce ba zai yi ba. Sanata fa, sai dai shi ya kawo.
Sai dai kawai zai takara.
Sai ya kawo da zai takara tun 2016, isn't it? An bashi wannan daman nan, amma bai fita ba.
To amma me yasa?
Na farko an bashi dama ya kawo, ya kawo na Zephaniah Jisalo, ko ba ka bane? An bashi dama ya kawo, ya kawo Sanata Wowo. An bashi dama ya kawo, ya kawo Sanata wannan Angulu Dobi na last wannan. To ai da yake so ne ai da zai fita nema, amma ya ce mana wallahi har ga Allah sai da shi ya bada gudunmawa kawai. Shi dan kasuwa ne, sai da ya bawa jami'a da wayan da sun zo neman goyon baya da gudunmawa wurinsa ya ba su. Amma wai shi ya fita neman takara, baya da wannan ra'ayi, baya da shi. Wannan maganar fa na da shi ne fa, tsakanin da shi ne fa face to face, ba wai na ji ba, a'a.
Ba labari aka baka ba.
Ba labari aka bani ba. So wannan kawai wasu ne kawai suke faɗi ne saboda wayansu ire-iren shi aka suka yi a can a wani a wasu jihohin sun zo kuma suna nemi takaran yau, wato amma shi kam ba da wannan murade ma.
Eh, to amma ba ganin kila ko dan adam yakan ɓoye wani sirri nashi, sai lokaci yayi ne zai fito ya bayyana?
To Alhaji Yakubu da kan dan wana ne, ko ba ka bane? Don wana ne, garin mu ɗaya da shi, ko ba haka bane? Da ya da niyyar neman takara, Malam Shehu, da zai nema. Da zai gaya mana.
So da dama ana samun 'yan siyasa irin waɗannan wanda za ga sukan ɗauko mutum samara mai baya dan neman kwangila. Ba kallon ina da irin wannan tunanin?
Ya, ai shi abin shi dan kasuwa ne, shi abin shi dan kwangila ne, ko ba haka bane? Ya fito ya bawa party goyon baya, ya bawa al'umma goyon baya, ko ba haka bane? Amma wannan abu ya yi shi ne don Allah. In yayi maka, in ka ga dama ka yi mishi, ka ga dama kada ka yi. So ba wai yana yi ne saboda ya zai ce wai dole ina maka dole sai ka yi min ba. Ba ka sha Alhaji Yakubu yake ba. Idan zai maka, zai maka ne don Allah. Idan zai maka, zai maka ne amma sai ya maka ne, ba ka zo ka bashi wani return ba, ko ba ka bane?
Eh.
Yadda ke abubuwan shi kenan.
Na'am. A to a ƙarshe, a ƙaramar hukumar AMAC kuna da Zaka Mai Kalanku.
Na'am.
Shin a daidai wannan lokaci kana da wani kira ne ga al'umman ƙaramar hukumar AMAC a game da wannan zaɓe?
Na'am, ina da kira zuwa ga al'ummar namu gaba ki ɗaya, da idan Allah ya kai mu lokacin, kowa da ya gani irin ayyukan da shi President Bola Tinubu yana ma Abuja in general, AMAC in particular. Kowa ya ga irin abubuwan da shi minista Abuja yake mana AMAC. Kowa ya ga irin abubuwan da shi Mai Kalangu da kanshi A matsayin shi na sitting chairman, yana yi kowane ward across AMAC. To muna kira ga al'umma gabaki ɗaya da in Allah ya mu lokacin, a fito gabaki ɗaya da mu da kwarkwatan mu, a bawa shi Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu goyon baya, a sake a zaɓe shi a matsayinsa na chairman na ƙaramar hukuma na AMAC, saboda ayyukan da yake yi nan ya ci gaba da su. Saboda shi wani Mika Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu mutum ne wanda yana da kishin al'ummansa, mutum ne wanda kowa nasa ne, ba nuna bambanci. Shi yasa duk inda ka tafi ka ce Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu, za ce kai mutumin kirki ne. Kuma mu kuma muna ganin zaɓen da za a yi nan tsakanin Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu da kuma Zaka Mai Kalangu ne, ba da wani ba. Shi ne kawai abin shi wanda za a zaɓen nan da shi.
Kafin a kai ga wannan mataki, an yi wani lokaci da aka fitar da Zaka Mai Kalangu a matsayin ɗan takarar ƙaramar kuma AMAC, sai kuma aka ɗauko wani wanda misali ba za ce ɗan ƙasa ba. Daga baya kuma sai aka ga an ce an canza da wani wanda sai wasu ke zargin kamar ɗan ƙasa. 'Yan ƙasa suna kallon cewar kamar ba a yi musu adalci ba AMAC, wasu suna kallon kamar su riƙe wannan abin a zuciya, in an zo gaban akwatu za su bayyana ra'ayinsu. Me ya kawo wannan turka-turka?
Eh, abin da ya kawo wannan abin shine shi wanda ke kan kujera yanzu nan a matsayin shi na mataimakin shi Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu, ko ba haka ba ne? Shi ma ya fito neman takarar wannan kujeran. Akwai mu da Honorable Mutare Abubakar, wanda shi ne yanzu nan party chairman na AMAC. Akwai mu kuma da Honorable Awal Ribadu. To sai wasu suka kawo bayani cewa abin da za a yi shine shi Muntari ya sa abin shi a matsayin shi na chairman na party, ya bar wasu su zo su zama vice chairman. Sai aka yi shawarwari da manyan party, sai ce mishi to shi zaman shi a matsayin shi na party chairman, ya bar wannan kujera magana neman takarar nan ma wayansu. To shi kuma ya amince cewa to shi ya bari ya zama abin shi a matsayin party chairman. Akwai mutane guda biyu a ƙasa, ga Honorable Yusuf Nadabo, ga Honorable Awal Ribadu. To menene abin da za a yi? Sai suka ce to the best thing shine me, tun da aka ce abin na Hausa Fulani ne, ai shi Honorable Yusuf Nadabo shi ma Hausa Fulani ne, so a bashi wannan daman mana da kuma wannan goyon baya, sai ya zama a cikin wannan matsayi. Yalla bai, wanda ya fita neman ta abin ne za a bai, kuma wanda ba fita nema ba shine za a bashi. Ai wanda ya fita nema ba shine za a bashi, kuma ka ba ne wanda suna korafi cewa ba ba su ba, sun fito ne an hana su, ai ba su fito ba, ko ba haka ba ne?
To ba su nuna kansu ba.
Ba su nuna kansu ba, amma wanda ya nuna kanshi ai da shi za a yi. So abin da ke gurin kenan. So a yanzu hakan nan shi wani Mutare yanzu hakan nan yana bin shi a matsayin shi na party chairman na AMAC. Abin da ya faru kenan, insha Allah.
Na'am, ato a duba da cewa za mu kalli an samu ƙorafe-ƙorafe, shi wannan mataimakin da aka ɗauko, wato shi ma kamar yana ɓangaren Hausa Fulani kenan.
Yes, yana ɓangaren Hausa Fulani ne. Ai Hausa Fulani Hausa Fulani ne. Ko ka fito Niger, ko ka fito Cameroon, ko ka fito Sokoto, ko ka fito Jigawa, ai ba ce wai idan in za ka kawo Hausa Fulani, a kawo Hausa Fulani daga jihar Kano ba, ko kuma kawo daga jihar Sokoto ba, Ko a kawo daga Zaria ba.
Ko a kawo daga Zaria.
An ce da a kawo Hausa Fulani. To shin Nabi Labo ba Hausa Fulani ba ne?
To.
A shi Yamuri ne?
To.
Shi ba Yamuri ba ne. A shi bai rabe ne? Shi ba bai rabe ba ne. Shi Hausa Fulani ne kuma musulmi. Saboda abin da ke gurin shine idan abin kaman abin tradition ne, ko ba haka ba ne? Idan ciyaman ya zama musulmi, mataimakinsa ya zama Krista, haka ake yi tun lokacin Esther Audu ta zama ciyaman, mataimakinta musulmi ne.
musulmi,
An zo kan Zafaniya, Zafaniya ya zama ciyaman, mataimakinsa Krista ne. Mika Jiba yana ciyaman, mataimakinsa Krista ne.
An zo a kan shi Honorable Candido. Candido yana musulmi, mataimakinsa Kirista ne. To wannan kuma sa ce a'a, gashi yanzu haka nan ma an fara accusing namu cewa ai mu APC mun cika nuna bambancin addini na maganar Muslim Muslim. To dama su suna zaman jira ne mu sake kawo musulmi, abin da mu sake kawo Kirista, saboda shi Mai Kalangu yana matsayin shi na Kirista, ciyaman a sake kawo Kirista kuma ya sake zama mataimakinsa.
Na'am, to Honorable, muna godiya yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin, insha Allah.
Da fatan nan gaba mun kankwasa ƙofa za a ƙara buɗe mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abuja a Yau. A madadin bakon namu, wato jigo jami'ar APC sannan kuma sakataren jami'ar APC na nan babban birnin tarayya Abuja, sai kuma waɗanda injinan suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Kudu da muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan za ku kasance tare da mu a sati mai zuwa domin kallon wani sabon shirin namu. A huta lafiya.